Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo insha Allahu za mu nuna muku yadda ake wato recharging ko in ce depositing a mParrot, wanda za mu fara tun daga farko. Gashi nan muna cikin Binance, za mu shiga mai P2P wanda za mu sai $250 insha Allahu za mu tura ciki. So gashi nan mun yi ticking na wannan risk ɗin. So yanzu bari mu shiga filter sabida mu samu exactly amount da muke so mu siya. So gashi nan bari na shiga filter ɗin nan. So bari na sa kamar dala, ko in ce bari dai in sa amount ɗin in naira, wato 240,000 zan sa, sai su kawo min sama da 240,000 ɗin. So gashi nan na sa 240,000. So bari mu sa confirm. So bari mu refreshing. Yawwa, gashi nan mun zaɓi wannan na farkon saboda kar bidiyon ya tsayi. Gashi nan $250 ce za mu siya akan 250,000 kenan, wanda gashi nan. So gashi nan bari mu shiga wajen chat sai mu ga menene wannan ɗinsa. Kun san kowa da irin tsarinsa in za ka yi P2P. So yana da kyau mutum ya rinƙa shiga wajen chat sai ka ga me merchant ɗin yake buƙata. So gashi nan abubuwan da yake buƙata. So gashi nan duka dai ba wasu abubuwa ba ne mai wahala. Gashi nan za mu iya ji da shi, wanda kawai abin da yake buƙata mai muhimmanci mu tura mai da receipt. So gashi nan za mu tura mai payment ɗin. Na taɓa wajen transfer ɗin nan. So gashi nan bari ma copy account detail ɗinsa. Gashi nan Kuda Bank ne da shi. So zan copy account detail ɗin nasa sai na je na turo mai kuɗin kamar yadda kuke gani. So gashi nan na copy account detail ɗin nasa, wato account number. So bari na koma cikin Opay. So gashi nan mun shigo cikin Opay, yanzu bari na tura mai kuɗinsa kamar yadda muka rubuta. So gashi nan na shigo wajen transfer, zan shiga shaf shaf na sauri na tura mai. Bana so bidiyon ne ya tsayi sabida wannan Binance ɗin shi zai ɓata mana lokaci ku ga har bidiyon ya yi tsayi. So sabida wasu duk su ga yadda ake P2P ɗin ne. So gashi nan amount ɗin, gashi nan bari mu sa amount. So na yi confirming ne na sunan ya yi daidai. So gashi nan na sa 250,000 kamar yadda kuke gani. So gashi nan bari na sa suna, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda zai tabbatar da cewar an tura mai. So gashi nan kamar yadda kuke gani, shaf shaf gashi nan na tura mai. So yanzu pin ne ya rage. Gashi nan na sa pin, gashi nan na tura mai. Yauwa, gashi nan ya tafi successful. So yanzu kuɗi ya riga ya tafi. So bari mu je mu notifying ɗinsa cewar mun tura mai kuɗi a cikin wato wajen P2P namu. So gashi nan na dawo cikin Binance. So bari mu jira ya buɗe. So kawai sai mutum ya taɓa wajen yellow ɗin nan, gashi nan na taɓa shi, na yi notifying ɗinsa cewar na riga na tura masa. So gashi nan bari na ƙara gaya mai a nan. Gashi nan ma ya ce mun go ahead. So bari na tura mai da receipt. Na tura mai da receipt sai na ƙara sanar da shi cewar na riga na tura mai. To ga receipt nan, dama abin da yake buƙata ne. So gashi nan bari na nuna mai kawai done. So yanzu bari mu jira in ya ga kuɗi ya shiga sai ya sakan mana da coins ɗinmu. Gashi nan har ya saki, ya sakan mana shi guda 248.52 shine na amount ɗin da muka samu, saboda kun ga dalar 1,000 ce da naira 6 a yadda muka siya a gunsa da naira 5 kai. So gashi nan. So yanzu mun riga mun sai dala, yanzu abin da ya rage za mu je mu transfer ɗinta. So bari mu shiga cikin wato mParrot ɗin. So kamar yadda kuke gani, so zan taɓa inda aka rubuta deposit ɗin nan sai na copy wallet address ɗina. In na copy wallet address ɗina sai na je na turo USDT TRC20 na daga can. Gashi nan zan taɓa shi, wanda shine na farko, gashi nan USDT TRC20. So gashi nan bari na copy wallet address ɗina. So gashi nan na taɓa copy na wallet address ɗin nan. So gashi nan yanzu na riga na kwafa. So bari na dawo cikin Binance ɗin. So kamar yadda kuka sani, P2P da muka yi kuɗin yana cikin funding wallet. So yanzu dole sai mun yi transfer ɗinsa daga cikin funding wallet ya dawo cikin spot, sannan za mu iya withdraw. So yanzu bari mu shiga cikin wajen transfer sai mu transfer ɗin kuɗin. So in muka shigo cikin spot sai mu taɓa transfer ɗin. Gashi nan na taɓa transfer. So yanzu bari mu canza shi tunda nan yana spot to wallet to funding. To gashi nan mun mayar da shi funding to spot, tunda yanzu daga funding muke so mu mayar da shi, gashi nan. So zan iya sa dala ɗari biyu da 48.5, ko kuma in taɓa max kawai in tura su gaba ɗaya. So gashi nan na taɓa max, kawai zan tura gaba ɗaya abin da nake da shi a nan. Gashi nan ya tafi, transfer successful. So yanzu kuɗi sun dawo kan spot, kun gan su nan. So yanzu na taɓa USDT ɗin. So yanzu bari na taɓa wajen withdraw via crypto network. So kawai sai na yi pasting na wannan wallet address da na kwafo. Gashi nan na yi pasting ɗinsa. So bari na ƙara confirming, kun ga gashi nan shine. So na yi confirming ne na wallet address ɗin ya yi daidai. So yanzu bari na sa network ɗina, gashi nan TRX Tron kenan. So sai amount a nan. So tunda ina da wani kuɗin, ba zan sa max ba a nan, dole sai dai na sa exactly amount. So sabida za a ɗau dala na charges, so bari na sa 249, sai na samu 248 ya je can daidai kenan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, zan receiving na 248. So yanzu komai ya yi daidai, kawai sai na taɓa withdraw. So gashi nan na taɓa withdraw, bari na ƙara confirming, na taɓa confirm. So nan ma zan ƙara sa continue, na sa continue. So saura security verification. So gashi nan na yi security verification shi ma, gashi nan ya tafi. To yanzu muna jira Binance ce mana kuɗi ya tafi, gashi nan. So gashi nan withdrawal processing. So yanzu withdraw ɗinmu ya riga ya tafi, sai confirmation na network ne ya rage. So yanzu bari mu koma cikin mParrot mu gani. So gashi nan kuɗinmu ba su sauka ba. Yau na yi refreshing, gashi nan har sun faɗo. So kun gani yanzu gashi nan har da wanda nake da shi da, gashi nan yanzu ina da 251.6 USDT, wanda insha Allahu trading ɗin yau da ni za a yi. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So yanzu mun riga mun yi depositing a cikin mParrot. So haka ake yin depositing da kuma yanda za ka sai dala a P2P sai ka turo. Mun gode.